A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da gabatar da wannan shiri namu na addini da rayuwa. A wannan mako za mu tattauna akan mahimmancin cika alkawari. Alkawari yana daga cikin manyan al'amura da yake saita al'umma, yake daidaita al'umma, yake kawo ci gaba, yake kawo zaman lafiya, yake kawo fahimtar juna, yake kawo haɓakar imani da haɓakar tattalin arziki da kuma burin ƙasar fahimtar juna tsakanin jama'a, kuma yake ƙara mutane daraja da ƙima, kuma yake ƙara wa mutane mutunci da karama. Malamai sun yi bayani da yawa akan cewa shi cika alkawari alama ce ta gaskiya da adalci, kamar yadda kuma yaudara alama ce ta ƙarya da zalunci. Kuma cika alkawari yana cikin siffa na kamala, wanda ba cika alkawari ana ɗaukansa a matsayin mutumin da bai cika cikakken mutum ba. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki ya yi kira da a dinga cika alkawari. Misali a suratul Baqara aya ta 40, Allah ta'ala ya ce wa aufu bi ahdi wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah ta'ala ya ce ku cika alkawari na, ni ma zan cika alkawarinku, kuma ni kaɗai za ku ji tsoro. Haka nan kuma cikin suratul Nahl aya ta 91, Allah ta'ala ce wa aufu bi ahdillahi iza ahadtum, ku cika da alkawarin Allah idan kun ɗauka. Idan mutum ya ɗauki alkawarin Allah, ya ƙoƙari ya cika. Cika alkawarin Allah yana cikin siffa ta kamala da mutunci da daraja. Suratul Nahl aya ta 91. Haka nan a cikin suratul Baqara aya ta 177, Allah ta'ala iya bi muminai ya ce wal mufuna bi ahadihim iza ahadu, su ne masu cika alkawuransu in sun ɗauka. Wasabirina fil ba'sa'i wad darra, su ne masu haƙuri, nuna haƙuri a lokacin tsanani da kuma lokacin cuta, wahinal ba'as da lokacin yaƙi. Sai Allah ya ce ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya, wa ula'ika humul muttaquna, waɗannan kuma su ne masu tsoron Allah. Haka a suratu Ali Imran aya ta 71, Allah ta'ala ce bala man aufa bi ahdihi, wanda ya cika alƙawarinsa, wattaka kuma ya ji tsoron Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu tsoron Allah. Haka nan kuma za mu ga a cikin suratul Ma'ida Allah ta'ala yana zargin masu warware alƙawari, ya ce fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum, saboda kasancewarsu masu warware alƙawura Allah ya ce na la'ance su, waja'alna qulubahum qasiyatan, kuma na sanya zukatansu suka zamo busassu, suka bushe. Haka suratul An'am aya ta 152, Allah ta'ala ce wa bi ahadillahi aufu, da alƙawarin Allah ku cika, zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan shine wato abin da ya kasance ana muku wasiya da shi domin ku yi tunani. Da sannan za mu ga cikin dai waɗanda suke ba sa cika alkawari, Allah ta'ala zarge su a suratul Tauba aya ta 77, ya ce fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah ta'ala ya mayar da munafunci a cikin zukatansu ila yawmil yalqawnahu, har zuwa ranar da za su gamu da Allah da munafunci, zaunannen munafunci yayi kaka gida a cikin zukatansu. Saboda mai bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, saboda suna sabawa Allah alkawarin da suka yi masa, wa bima kanu yakzibuna, kuma sun kasance maƙaryata. Sannan muka duba Alƙur'ani mai girma, Allah ta'ala ya gaya mana mahimmancin cika alkawari kuma da mahimmancinsa a cikin al'umma. A suratul Isra aya ta 17, Allah ta'ala ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashiddahu. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da ya kasance na kyautatawa ne, kuma har sai yaran sun balaga sai ku ba su dukiyarsu. Sai Allah ce wa aufu bil ahad, ku cika alkawari, innal ahada kana mas'ula, shi alkawari abin tambaya ne. Sannan za mu ga a cikin wato ayoyi da dama Allah ta'ala yana yaban masu Cika alkawari kuma yana zargin waɗanda ba sa cika alkawari. A suratul Ra'd aya ta 19 zuwa ta 20, Allah ta'ala ya ce allazina yufuna bi ahadillahi wala yanquduna al-mithaq, waɗanda suke cika alƙawuran Allah ko ba sa warware yarjejeniya da aka kulla da su. Allah ta'ala ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wanda suka yi maka caffa, hakika sun wa Allah caffa ne, hannun Allah yana burbushin hannayensu. Faman nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi, wanda i warware ya warware wa kansa ne. Wa man Aufa bima ahada alaihi Allah, wanda kuma ya cika abin da yawa Allah alkawari a kansa, fa sayu'tihi ajran azima, da sannu Allah zai bashi lada gwaggwaba mai yawan gaske. Sannan za mu ga aya ta farko a suratul Ma'ida, Allah ta'ala iya bi mu'minai da cewa ya ayyuhal ladzina amanu aufu bil uqud, ya ku masu imani ku cika da alƙawura, ƙulle-ƙullen yarjeniyoyi, duk yarjejeniyar da aka yi da kai ka cika. Wannan sifa ce ta imani. Kuma za mu ga a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayanai ya zo mai tarin yawa akan mahimmancin idan mutum ya ɗauki alkawari ya cika, kuma ya ɗauki alkawari ya sauke. Kuma an yi zargi mai tsanani akan wanda suke yin alkawura ba sa cikawa. Akwai hadisin Abdullah bin Amr bin al-As wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikinsu ya zamo cikakken munafiki, wanda ko yake da ɗaya daga cikinsu to yana da ɗabi'a ta munafunci har sai ya bari, wanda idan an amince masa zai ha'inci, wanda idan ya magana yake ƙarya, wanda idan an yarjejeniya yake yaudara, wanda kuma idan yana faɗa baya neman sulhu da daidaitawa, sai ya fajirci a lokacin faɗa da lokacin da baya so a shirya, baya so a fahimci juna. Na kuma da hadisin da yake cewa Allah zai tattara na farko da na ƙarshe ranar alkiyama. Duk wani mayaudari wanda zai dinga alkawari yana sabawa, za a kafa masa tuta a ce wannan tuta ce ta yaudararwa ne da yake yaudarar mutane, ya dinga gaya musu maganganun da shi kansa ya tabbatar ba wato cikawa yake ba. Na akwai hadisi wanda Imam Ahmad da Bazzar suka rawaito, wanda a ciki yake cewa zaɓaɓɓun bayan Allah su ne masu cika alkawari idan sun ɗauka, su ne ko masu daɗaɗɗen halaye, masu fahimtar juna da mutane. Haka nan mun koma maganganun magabata, za mu ga sun ƙarfafa mana gwiwa akan mahimmancin alkawari da cika shi. Akwai Ahnaf yana cewa wato ba a yin abota mai ƙosawa, mai saurin ƙosawa da mutane ba zai iya abota ba. Haka kuma maƙaryaci ba zai iya cika alkawari ba. Sannan kuma mai hassada baya samun hutu, kuma marowaci ba shi da mutunci. Yace haka mai mummunan hali ko ba zai iya shugabanci ba. Haka Asma yake cewa in kana son ka san cika alkawarin mutum da kuma cikarsa da cika alkawarinsa, to ka duba ka ga yadda yake mutunta ƙasarsa da kuma yadda yake nuna shauƙinsa zuwa ga 'yan uwansa da kuma yadda yake kuka akan abin da ya wuce na zamaninsa. To wani alama ce ta kishi da mutunci. Haka Ibn Muflih yake cewa yadda ake kula da ajiya wajen bawa masu amana da amintattu, ya ce to haka nan ya kamata a kiyaye aikin kirki a yi shi ga waɗanda suke da wafa'i kuma suke da godiya. Alhariri yana cewa ƙarnin farko, wato mutanen farko da manzon Allah ya tarbiyyantar akan imani, ya tarbiyyantar da su da addini, don haka mu'amalar su akan addini ake da imani, da haka babu cuta babu cutarwa. Aka daɗe a haka, to sai da addini da imani suka yi rauni a ƙarni na biyu, sai mutane suka koma suna mu'amala tsakaninsu da alkawari da cika alkawari. Za ka ga mutane abin da ya rage tunda imani ya yi rauni, amma har yanzu da cika alkawari. Haka aka yi ta rayuwa akan cika alkawari. Sai da ƙarni na uku ya zo, sai alkawari ya yi rauni, sai aka koma mutunci. Duk mai mutunci zai ƙoƙari ya yi abu don ya kare mutuncinsa. Ana nan ana tafiya sai mutuncin ma ya tafi, sai ya zama saura kunya. Sai zama mutum yana jin kunya kai abin da bai dace ba. A ƙarni na huɗu kunya da ita ake mu'amala. To ana nan ana nan ita ma kunya sai ta tafi. To daga nan kuma sai aka koma mu'amala da ba ni in baka, ban gishiri in baka manda. Sai ya zama duk abin da zaka yi sai ka sa lauya ya rubuta, an yi ta rubuce-rubuce, wani ma sai an haɗa da 'yan sanda, wani ma sai an haɗa da jami'an tsaro.
Saboda bin ragabatu war rahabati ake mu'amala, ko dai kana kwaɗayin za ka samu ko kana tsoron za a yi maka wani abu. Akwai ma shashin masu hikima da yake cewa wanda baya cika wa mutane alkawari to kamar wato nasabarsa akwai suka a cikin nasabarsa, kamar da zuwa cikin Adabul Ishra. Ibn Hazm yake cewa yana daga cikin wato ɗabi'o'i nagari da kuma halaye masu kyau da kuma daraja halaye masu inganci shine cika alkawari. Cika alkawari alama ce ta cewa mutum ya kai ƙoli-ƙoli wajen mutunci, kuma har mutane sun masa wato shaida da cewa shi mai ɗaukan alkawari ne, kuma in ya ɗauka mai cikawa ne. Akwai wanda yake cewa wato rashin mutunci shine saba alkawari. So mutum yana saba alkawari to ya zubar da mutuncinsa. Al-Harith bin Amru bin Hujr Kandi yana cewa an jaza hurrun ma wa'ada, wato ɗa shine wanda duk alkawarin da ya ɗauka zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya cika wannan alkawarin ba tare da ya zubar ba. To cika alkawari, daga cikin fa'idodin cika alkawari shine yana da alaƙa da imanin mutum. Alama ce ta imani in kai alkawari ka cika. Saboda Allah ta'ala cikin suratul Hadid aya ta 8 zai cewa malakum la tu'minuna billah, me yasa ba ku yin imani da Allah? War rasulu yad'ukum, bayan gashi annabi yana kiran ku litu'minu bi rabbikum, domin ku yi imani da Allah mahaliccinku. Wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin, kuma ya riƙe alƙawarinku akan haka, in kun kasance mu'minai na gaskiya ba za ku dinga saba wato alƙawura ba. Sannan cika alƙawari alama ne na tsoron Allah. Saboda a cikin suratul Baqara aya ta 63 Allah ta'ala ce wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'ana fawqakum at-tura, ka ambata lokacin da na riƙe alƙawuranku kuma na ɗaga dutse a samanku, nace khuzu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙe abin da na baku da ƙarfi, wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun, kuma ku ambata abin da ke cikin sa don ku samu taƙawa. Ashe cika alƙawari bayan alama ce ta imani, to kuma alama ce ta mutum yana tsoron Allah. Sannan na uku, ƙaunan mutane. Cika alƙawari yana sa mutane su ƙaunace ka, a ce ai wannan ba shi da wasa, inda ya faɗa ko ya ce zai zo ko ya ce zai yi, to wannan ba shi da wasa. Shine Allah ta'ala ce fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Mutuƙa sun tsaya muku da alƙawuranku, kuma ku tsaya musu da alƙawuransu. Allah yana son masu tsoron Allah. Suratul Tauba aya ta 7. To kaga wannan yana nuna mana. Sannan abu na huɗu, idan ana cika alƙawari ana samun aminci a duniya, kuma ana samun kiyaye jina ne ga barin halaka. Duk sanda aka cika alƙawari, kaga ai yana kawo zaman lafiya, yana tsare, yana kawo zaman lafiya, yana kuma kiyaye dukiyoyin jama'a da jinanansu. Sannan na biyar, ana samun lada mai yawa idan ana cika alƙawari. A cikin suratul Ahzab aya ta 23 zuwa ta 24, Allah ta'ala ce minal mu'minina rijalun, a cikin mu'minai akwai wasu mazaji, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gasgata, sun yi gaskiyar abin da suka wa alƙawari akai. Fa minhum man qada nahbuhu, akwai wanda ya riga ya cika alƙawarinsa. Wa minhum man yantazir, akwai kuma mai saurare. Wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba canzawa. Liyajziya Allahu sadiqina bi sidqihim, domin Allah ya sakawa masu gaskiya sakamakon gaskiyarsu. Sana suratul Fatah ya ce wa man awfa bima ahada alaihi Allah fasayu'tihi ajran azima. Sannan na shida, shiga aljanna. Yana cin abubuwan da alkawari yake kawo mutum shine ya kuɓuta daga siffar munafunci kuma ya samu lasisin shiga aljanna. Wa aufu bi ahadi ufu bi ahadikum. Allah ya ce in kuka ɗauki alkawari na ku cika, ni ma zan cika muku naku. To a nan ne yake nuna mana alkawari ashe iri biyu ne alkawura. Akwai alkawari tsakaninka da Allah wanda ka yadda kai musulmi ne, za ka yi musulunci yadda Allah ya saukar da shi. Wannan alkawari ne ka ɗauko wa Allah, kake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, cewa na shaida, na yadda, na amince, na gamsu, na karɓa Cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma na yadda, na gamsu, na karɓa, na amince cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To wannan alƙawari ne. Kuma wannan alƙawarin an fito da shi ƙarara a cikin Suratul Araf aya ta 172. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Wato ka ambata yayin da Allah ta'ala ya riƙe alƙawarin banu Isra'ila, wato bani Adam, ‘ya'yan banu Adam gaba ɗaya Allah ya alƙawari da su, min zuhurihim a cikin tsatsansu, zurriyatahum zuriyarsu, wa ashhadahum kuma ya kafa su shaida, ala anfusihim bisa kawunansu, alastu bi rabbikum, ba ni ne mahalicinku ba? Qalu bala shahidina, suka ce eh mun shaida, mun yadda, mun karɓa, mun gamsu cewa za mu yi wannan wato bautar gare ka ba tare da haɗa ka da abokin tarayya ba. Wannan shine alƙawari tsakanin mutum da Allah. Sannan alƙawari tsakanin mutum da mutane. Mutane, in ka ɗau alƙawari tsakaninka da mutane na za ka yi ko za ka bari ko za ka yi za ka bayar, to alƙawari aka ƙulla da kai, to kai ƙoƙarin cika alƙawarin, wanda za mu ji nau'ukan alƙawuran nan guda 9 a gaba. Suratul Isra aya ta 34 Allah ta'ala ce wa aufu bil ahadi, ku cika da alƙawari, innal ahada kana mas'ula, shi alƙawari abin tambaya ne, sai an tambayi mutum alƙawari. To dangane ga cika alƙawari ko rashin cika shi, mutane sun kasu kashi huɗu ko suna da hali huɗu. Hali na farko shine wanda dama can shi ba mai cika alƙawari ba ne, wato tun ma lokacin da ya alƙawarin a zuciyarsa ba ya yi ne don ya cika ba, mayaudari ne, maƙaryaci ne, mara daraja ne, zai gaya maka abu amma lokacin da yake gaya ma ɗin ma bai yi niyyar yi ba, ya gaya maka ne don ka ji daɗi, amma a zuciyarsa bai ma ƙudiri zai yi ba. Wannan shine mafi ƙasƙancin mutane a wajen cika alkawari. Ya kuma haɗa siffa guda biyu, saɓa alkawari da kuma ƙarya. Na biyu, wanda zai yi alkawari sannan ya warware alkawarin. Ya yi alkawarin kuma lokacin da ya ɗin ya yi niyyar zai cika, daga baya sai ya samu rauni na ƙin cikawar, kawai ya ba zan ma cika ba. Shi wannan a lokacin da ya alkawarin akwai niyyar cikawa, kuma daga baya sai ya kawo wasu uzurrukansa marasa ƙarfi ya ƙi cika alkawarin. Sannan na uku, akwai wanda abin da ya sa bai cika alkawari ba, ya aikata abin da ya fi alkawarin ne mahimmanci. Wato kawai mutumin da ya ce zai zo maka rana kaza, kuka alkawari za ku, sai kuma aka yi masa mutuwa, ya tafi jana'iza, ko wani abu ya taso na rashin lafiyar iyalinsa, wani uzuri dai wanda ya fi ƙarfin wato abin da ya alkawarin. To wannan shi ba za a zarge shi ba, don akwai uzurin da ya danna wannan alkawarin, sai a sake wani alkawarin a wani lokaci. Akwai kuma wanda ya kasa cika alkawarin saboda gajiyawa. Misali, kun yi alkawari da shi za ku haɗu guri kaza, sai ya rasa jirgi ko ya rasa mota, ko ya taho mota ta yi fanco, ko aka yi hatsari, ko gosulo ya tare shi. Gashi ya taho din amma bai iso lokacin da aka yi alkawarin ba, saboda wannan dalilin da ya fi ƙarfinsa. To wannan su ne kashi huɗu na mutanen da an yi alkawari da su suke saba, kowa kuma ga hukuncin sana. Wanda ya saba da gangan, da wanda ya saba da uzuri, da wanda wata larura ta taso masa a lokacin wanda tafi ƙarfin tafiya din, to duk waɗannan za a iya ba su uzuri. Akwai surori guda 9 da malamai suke lissafa a matsayin su ne hanyoyin da za a gane mutum mai cika alkawari ne ko baya cikawa. Abu na farko shine alkawarin da ke tsakanin mutum da Allah. Mu musulmi ne, mun yadda da musulunci, radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasula. To wannan alkawarin sai mun cika shi. Tunda mun yadda Allah ne mahaliccinmu, ko mun yadda Allah shine ya cancanci bauta, to wannan alkawari ne cewa ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Mu tsantsance, mu tantance, mu tsarkake tauhidinmu ga Allah shi kaɗai. Ko mun ce mun shaida mun yi alkawari Annabi Muhammadu manzo Allah ne, to komai za mu yi a musulunci mu yi shi yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi, ko ya ce a yi, ko ya ga ana yi ya tabbatar. Saboda alkawari muka ɗauko. Sannan mun ce musulunci, to kan mu cakuɗa addininmu na musulunci da gargajiya ko da al'adu ko da bidi'o'i ko da san rai. Mu yi musulunci yadda Allah ta'ala ya aiko daidai gwargwadonmu. Wannan alƙawuran guda uku da muka ɗauko mu cika su Akan Allah, akan Annabi, akan musulunci. Kuma su za a mana tambaya a kabari. Man rabbuka? In ka cika alkawari ka ce rabbi Allah. Wa man nabiyuka? In ka cika alkawari ka ce nabiyyi Muhammad. Wa ma dinuka? In ka cika alkawari ka ce dinal Islam. In ko baka yi ukun nan ba, to ba za ka iya bada amsa kabari ba, wanda ta ce jarabawa farko da in mutum ya faɗi ba a carry over ba spill over. Kawai mutum ya yi fail kawai shikenan. Allah ya tsare mu. Na biyu, alkawari na basussuka, alkawarin bashi. Wato yanzu mutane sun daina biyan bashi. Basussuka za ka ga in ka tambayi 'yan kasuwa, ka tambayi masu sana'a da masu ba da kuɗi, har mutane sun firgita sun daina ba da bashi. Mutum zai zo ya zo ya maka magiya, ya maka daɗin murya, ya nuna maka yana da larura, ka taimaka ka bashi kuɗi zai warware larurarsa, ko ka tallafa masa ka bashi bashi. To in ka ba da bashin nan, in ya samu sai kaga kuna wasan ɓuya. Mutane ba son cika alkawarin bashi, ba sa son biyan bashi. Ga kuma rigingimu da ake taina cin bashi. Ba har ma mutane ca suke ai bashi hanji ne, akwai shi a cikin kowa. Wani ma bashi na rigima, wani bashi na son zuciya, wani na son rai, wani na son a ji daɗi, wani kuma na holewa. Gashi nan dalilai da dama suna sa a ci bashi, amma kuma wajen biya sai a ta samun rigima da tashin hankali. Shi sa ya ce man wanda duk ya karɓi dukiyar mutane yana nufin zai dawo musu da dukiyarsu, to Allah ta'ala zai ba shi damar da zai dawo da ita. Wanda ko ya riƙi dukiyar mutane yana nufin ya halaka ta ba don ya dawo da ita ba, to Allah ta'ala zai halakar da shi. Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 2387 daga hadisin Abi Huraira. Na uku, cika alkawarin da mutum ya ɗauka a lokacin ƙulla aure. Me ya amfanin zuwa zance kafin kai aure? Ai amfanin zuwa zance, ku je ku tattauna da wacce za ka aura, ko ki tattauna da wanda za ki aura, kowa ya faɗi abin da yake so bayan aure. To ni fa ina karatu, kuma na aure ka ina so in ci gaba da karatuna. Ka yadda? In baka yadda ba ka ɗauka yanka ka tafi. Ko kuma ni zan yi aiki ko ina aiki, yauwa in za ka aure ni ka aure ni ina fita aiki. In baka yadda ba kai tafiyarka. Wani saboda soyayya sai ya ce ya yadda, sai kuma an yi auren sai ka ja ce ni fa aikin nan, ni fa wallahi aikin nan yana damuna. Kai ba ka saka, to dama tana aikin ka ganta, kuma ta ce ma za ta yi aiki, ko tana kasuwanci, ko ta ce ma to ni fa za ka aure ni amma fa ba za ka yi min kishiya ba, ko za ka aure ni ko za ka yi min kishiya sai dai kowa gidanta daban, ka ce ka yadda. Ko kuma ka aure ni a Kano za ka aje ni ko a Abuja ko kuma a Katsina ko a Kaduna ko a wani jiha, ta ci faɗi wata jiha ko kuma ta faɗi wani yanayi da kai kuma ka san ba saɓan Allah ba ne kuma za ka iya cika. Tunda an ci alƙawura uku ne, akwai alƙawarin da ya zo a littafin Allah, akwai alƙawarin da ya saɓa littafin Allah, akwai alƙawarin da kuma bai saɓa ba bai zo ba. Saboda haka sai mutum ya duba ga in zai iya cikawa, in dai ba sharaɗi ta sa maka wanda ya saɓa wa Allah ba, kamar zuwa ce ta ce ba za ka ƙara aure ba, to wannan sharaɗin ai kaga ya saɓa wa Allah cewa in dai ka cika sharaɗin ƙarin aure kana iya ƙarawa. In kuwa ka san ba za ka iya bai, ka ce mata gaskiya zan ƙara aure, ta ce to yi gaba, ka ce to Allah ya kawo miki wanda ba zai ƙara ba, ba shikenan ba. Akwai su da yawa waɗanda dama mazan mace ɗaiɗaya ne, in ma sun ce za su ƙara rigima ce. Akwai mazan mace biyu, akwai masu mazan mace uku ne, akwai namijin mace huɗu ne, kowa akwai ajinsa. Wani ma kai ya auren shi ya fi masa alheri don ba abin da zai iya ɗaukar nauyi na iyalin, kowa da ajinsa. Na huɗu, wafa'i, wato cika alkawari tsakanin ma'aurata. Wancan alkawari ne mutum ya ɗauka a lokacin aure, shi kuma na alkawari ne na doguwar tafiya. Kun yi tafiya da mace shekara 40, shekara 30, tun tana da ƙuruciya, ƙuruciyar ta ƙare, tun tana da kyau, kyan ya ƙare, tun tana da lafiya, lafiyar ta ƙare, tun tana da wato nishaɗi da walwala, walwalar ta tafi, ciwo ya zaunar da ita, ko kuma ta samu wata larura ko ta gazawa, sai ga mutum ya fara jin haushinta, yana ganin yanzu wannan ta zame min kaya. To wannan ba mutunci ba ne. Shi abin da ake so wanda mai alkawari shine wanda zai zauna da kai a halin samu da halin rashi, da halin daɗi da rashin daɗi, da samu da rashi, da akwai da babu, da lafiya da rashin lafiya. Wasu mazan suna da cika alkawari, Zai riƙe matarsa, zai tafi da matarsa, kowace wahala za a sha tare da shi da ita za a sha, kuma daɗi ya zo ma a sha da ita. Wata kuma za ta auri mutum da arziki da wadata, in ya tsiyace ta ce ban takarda. Wani kuma zai auri mace yana cikin talauci, in yayi arziki ya bata takarda. Saboda kowa da irin wato rashin cika alkawarinsa da rashin wato mutuncinsa da ake samu ko daga mazan ko daga matan. Akwai wanda kuma zai riƙe mace ko da ya ji baya son ta ba zai wulaƙanta ta ba, ko da ya sake ta ba zai kore ta ya tozarta ta ba, zai bata gida, zai bata abinci, zai kula da ita. Ya ji baya son ta, ko ya ji ta sane masa a zuciya, ko ya ji ta fita daga ransa, kuma shi kuma baya so ya kore ta, ya san wahalar da za ta sha, to sai ya sallame ta a mutunce, au tasrihun bi ihsanin, ya kyautata mata ya bata. Akwai wanda ya ce min kawai suna zaune da mace sai ji ta sane masa, ya kuma yarsa da zai isa soyayyarsa a zuciya, ya ga abu ma zai yi ba, sai kawo gida ya bata, ya kawo mota ya bata, ya yanka mata albashi, ya sallame ta. Ce ki je ki karasa rayuwarki, dan dama gwamnati ma tana da ba da fansho da garatuti, to ke ga fanshon ki ga garatutin ki, ki ta rayuwa a haka. To kaga wannan ya kyautata saboda bai wulaƙanta ta ba. A lokacin da wani ne sai ka ta ƙofar gida ya ce tafi gidanku, to ina ne gidansu? Babanta ya rasu, babata ta rasu, danginta ma wataƙila duk sun mutu, ba wanda ta shina sai kai. Kuma yanzu ba mai santa a haka saboda ta tsufa, ta ragwargwaje, ta mokaɗe, ta motse, ba wanda zai tsaye ta a yanzu, kuma duk kai ka motsar da ita, ka rangwadar da ita da sauransu. Na biyar, cikawa ma'aikaci alkawarinsa ko ɗan ƙodago ko wanda ka ɗauka aiki, yana gama aiki ka biya shi. Irin ma'aikata da ake ɗauka aiki a yi yarjejeniya za a dinga baka albashi duk wata, to kamata ya tanadi albashi duk wata a baka albashinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bawa ma'aikaci haƙƙinsa kafin gumin goshinsa ya bushe. Idan an ɗauko wato an ɗauki ma'aikaci ya gama aiki, to a ɗauko haƙƙinsa a bashi tun kafin gumin goshinsa ya bushe. In aka yi masa haka an kyautata masa kuma an sauke masa abin nan ɗinsa. To daga ciki akwai hadisi ma da yake cewa mutum uku ni zan yi rigima da su ranar alkiyama. Daga ciki ya ce akwai mutumin da ya ɗauki ma'aikaci sai da ya masa aiki ya gama aikin kaf, kawai sai ki bashi haƙƙinsa. Kamfaninnika suna wannan, gwamnati tana wannan, 'yan kasuwa suna wannan. Ka ɗauki yaro ka sa shi a kanti ya ta wahala sai ya tara dukiya, sai ka kore shi, ka ce ya ma sata ko ka ce ya cuce ka dan ka kore shi. Ko mutum ya sa mutane su yi masa aiki, masu aikin electrician ne, masu aiki, sai sun gama aiki kuma sai mutum ya ki ba su haƙƙinsu. Ko mai gadi ko mai shara, duk wanda ka san yana ya yi maka aiki, tun kafin ya fara aiki ka tanadi haƙƙinsa, yana gamawa ce ungo haƙƙinka, shikenan. Kuma kafin ya fara aikin a tantance nawa za a bashi. Sannan na shida, shi ma wanda aka ɗauka aiki alkawari ya ɗauka ya tsaya ya aiki mai kyau. Yanzu kullum zaka ga a jihohi ana ta zaƙulo ma'aikatan boge. Akwai jihar da sai da ta zaƙulo ma'aikatan boge sama da 70,000, wanda duk ba ma'aikata ba ne, albashi ne kawai ke tsirarewa na gwamnati zuwa ga waɗannan. Wani ya samu ofa, ya ba matarsa, ya ba ɗansa, ya ba ‘yarsa, ya ba jikarsa, ya ba budurwarsa, ya ba bazawararsa, suna zaune a gida kawai albashin gwamnati yana tsiyayewa yana tafiya cikin wannan guri, kuma ya shiga gaban za a yi sallah bayan ya tsiyaye da dukiyar gwamnati, kuma ana zagin gwamnati har da shi. In ana cewa ba a kyauta ba, har da shi cikin cewa ba a kyauta ba, bayan gashi shine mugun wanda bai kyauta ba. To ya kamata a ce mutane su daina yin irin waɗannan halayen, ba su da kyau. Mutum an bashi aiki, amana aka bashi, tela ne kai aka baka aiki, aka baka aiki, ka yi mutum alkawari, ka yi masa ɗinki mai kyau, kuma ka bashi guntun yadinsa, sai ya ce ya ban ma. Kai mai aikin handset ne ko kake siya ko kake gyarawa, ka zo ka ce mutum wancan karfen ya mutu, wancan ya lalace, wancan memorin ya daina aiki, kuma duk suna aiki. Ka ce sikirin ɗin ya mutu, ashe bai mutu ba, goge shi za a yi da mai. Kai mai aikin rediyo ne, ka ce wancan abin ya mutu a ciki. Kai mai aikin mota ne, bakanike ne, a baka aiki, ka zazzaro wasu karafuna a cikin inji ka ce duk sun mutu, kuma ƙarya kake, ba wanda ya mutu a ciki. Wannan ha'incin yana nan ya shiga ko ina, wato rashin cikawa Na alkawari da cika amana ya yi yawa a cikinmu. Sannan kuma na bakwai, cikawa da bakance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bakance zai bi Allah ya bi shi, wanda ya bakance cewa zai saɓi Allah kada ya saɓe shi. Wani zaka ga saboda daɗi, yanzu wannan ya ce min ko yana son zai auri wata yarinya, sai alƙawari cewa Allah in ka kaddara na auri yarinyar nan zan maka azumin wata guda. Kuma yanzu an ɗaura auren wayo ba zai iya azumin ba. Na ce haba, ai sai ka yi, ai inda dai kai alƙawari za ka yi azumin wata guda idan Allah ya kaddara a yi auren nan kuma ya kaddara aka yi, to yanzu bashi ake binka, ko ka mutu sai an yi maka azumin nan. Na kawo masa hujja da hadisin matan nan da ta shiga jirgin ruwa ya fara tambal-tambal yana shirin kifewa, sai ta yi alkawari ce ya Allah inda ka tseratar da ni zan yi azumin wata guda. Bayan ta tsira daga wannan hatsari, kafin ta yi azumin sai ta rasu. Sai yatta ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama game da hukuncin wannan azumi da ke kan mahaifiyarta na wata guda. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da ana bin babarki bashi na kuɗi zaki biya mata? Ta ce eh. Ya ce to haƙƙin Allah shi fi cancanta a biya, da haka ki je ki mata wannan wato azumi da yake kanta na wata guda. Wani a wajen jaraba zai ce Allah in na ci jaraba nan, wani in na samu kuɗin nan, wani in na gama karatu na lafiya, ko in na gama, ko in na samu aiki. Ba a so mutum ya dinga cin alwashi, amma in ka ci dole ka cika. Sannan na takwas, cikawa da abin da mutum ya lazumta wa kansa na siye ko na siyarwa. Yanzu wannan ya zama wani abu ne a wajen 'yan kasuwa. Za a kawo maka kaya ka taya, sai a ce ka jira. Gashi an ce an siyan ma ɗin ma, amma kafin ka kawo kuɗi in aka samu wanda ya ƙara sai a ce, sai a so sakiya ce wallahi kayan nan kana tafiya wallahi aka ɗan samu matsala, yanzu dai kawai abin da za mu kai haƙuri mu dama da kuɗinka. Akwai wanda aka taɓa siyan masa da fili, bayan an siyan masa da fili sai kuma filin ya yi daraja. Shi an siyan masa misali kamar miliyan 5, sai gune ya koma miliyan 20. Sai kawai waɗanda suka siyan maɗin suka da suka ce wai an yi kuskure wallahi gurin nan ba sai wa za ba wai za a damar da kuɗinsa. Ya ce a'a, ya an gama ciniki za ku damu da kuɗin, sai dai a cinikin yadda ake sayarwa yanzu. Ni siya nai kuma na siya ne don riba. Wato kenan ni na siya miliyan 5, ku damun da miliyan 5, ku yanzu ku siya 15. Yace sai dai ku yi ciniki da ku yanzu nawa ake siyarwa, tunda ciniki aka yi kuma yanzu ma ciniki za a yi. Duk yadda za a cuci mutum an iya. To wannan yana cikin in mutum ya ɗau alkawari a kasuwanci, a sana'a, ko a siyasan nan ne mutum ya ɗau alkawari na shugabanci, to wajibi ne ya cika wannan shugabancin. Sawa'un kansila ne, ciyaman ne, ɗan majalisa ne na jiha, ɗan majalisa ne na tarayya, sanata ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, da waɗanda ake ba su office office, ko kwamishinoni ko kansiloli, ko kuma wato ministoci, ko wasu daraktoci, ko wasu ciyamomi na wasu ma'aikata, ko wasu famanan sakatarori, ko wasu executive sakatarori. Duk inda aka ɗora ka aka baka aiki, to an baka amana, kuma alkawarin da ka ɗauka za ka yi aikin nan, ka tsaya ka yi iyayenka, ka ga cewa ba a samu matsala ta ɓangaren ka ba, kuma ka yi iyayenka wanda ƙarshen abin da za ka iya shi kai a gurin. Sannan na tara, cika alkawari na shugabanni da kuma waɗanda suke ɗaukan saba alkur'ani a lokacin rantsuwa. Za ga akwai ma'aikatan da ba za a saka ka ba sai an rantsar da kai har da alkur'ani. A zo a yi rantsuwa, mutum ya riƙe alkur'ani yana karanta saƙon da na rantse. Shugaban ƙasa ma ana rataya masa ƙur'ani, gwamnoni ana rataya musu ƙur'ani, ministoci ana rataya musu ƙur'ani, wanda ba musulmi ba kuma a rataya masa Bible, ko ya ɗauko abin da ya imani shi, ko da kaza ce a rataya masa ita, ya riƙe kaza ya alƙawari tunda ita ya imani da ita. To wannan alƙawuran da ake ɗauka ɗin nan, wataran ana mantawa cewa fa an ɗauko alƙawura, an yi rantsuwa, an kuma yi alƙawari. To shi kuma alƙawari dole a cika shi an yi shi. Wannan yana cikin abin da wato ake so. Yanzu wasu mutane saboda ma rashin alƙawari suka ji ana cewa ai wane, in kana cewa alƙawari sai a ce wane fa bature ne, wallahi bature ne, baya wasa da alƙawari. Wato an ma manta cewa ma a musulunci akwai alƙawari. In kana cika alƙawari sai a ce kai bature ne, hannan ta wallahi bature ne, kai takwas kace za ka, wallahi ka je kafin takwas, bature ne. Wato shi bature ya yi suna da cika alkawari. Mu ko mun yi, akwai African time ma, Su Tura da suka zo suka ga cewa in mun ce 8 sai mu zo 9, in mun ce 10 sai mu zo 12, sai suka mai da mu African time, wato ba mu san darajar lokaci ba, ba ma kiyaye shi. To kuma in kana yin dot ka zo kan lokaci, sai a kira ka bature. Eh, wai bature shi ke cika. Wannan ba abin kunya ba ne ka ce kai bature ne, wato bature shi ke cika alkawari. Kai a matsayinka na musulmi, da ayoyi da hadisai da maganganu da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna maka muhimmancin alkawari, wa amma yanzu kai ne kake cewa wani wai yana cika alkawari, kai baka cika. Ai mu duba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga yadda yake cika alkawari, yadda kuma yake ƙarfafa sahabbai akan duk abin da za su yi su dinga cika alkawari. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan misali ne akan cika alkawari, wanda ba taɓa samu yawa wani alkawari ya saba ba. Da kuma in shi kyakkyawan husnul ahad din, yadda suka zauna da Nana Khadija, da irin yadda ya nuna mata ƙauna, da bayan wucewarta ma zai sa a yanka rago a rabawa ƙawayenta da 'yan uwanta, saboda an yi kyakkyawan zama, ana tuna juna, wato ba ana riƙe alkawari. Ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suka riƙe alkawari a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda suka yi alkawari suna cikawa. To irin wannan rayuwa ce muke so mu musulmi yanzu da ake ta kuka da mu cewa alkawari ya yi sauƙi, alkawari ba a cika alkawari, ba a kula da alkawari, mutane ba su da alkawari. Mutum ya zo ya rubuta alkawura da yawa, musamman yanzu a harkar siyasa, mutum ga ya rubuta alkawari, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To ba kuma wanda zai dinga tuna masa, ranka ya daɗe, ka fa yi alkawarin kaza da kaza da kaza da kaza, yanzu gashi tenuwa ka ta kusa karewa, ko mulkin ya kusa karewa, ko kuma zaɓe ya kusa, yanzu me za mu je mu ce wa mutane? Suna da waɗannan abubuwan a sautin mu, a muryar mu, a rubutun mu, mun rubuta don mun nuna musu. Yanzu me za mu je mu ce musu? Alkawarin da muka yi, me za mu je mu ce? Wanne muka cika, wanne ne ba mu cika ba? Sannan me dalilin da yasa ba mu cika waɗanda ba mu cikan ba? Kuma yanzu za su iya yarda da mu su ƙara ba mu amana bayan gashi mun yi alƙawura kuma ba mu cika ba, ko ban faɗi wani dalili gamsasshe da ya nuna cewa rashin cikawar kasawa ce ko gajiyawa ce, ba wai sakacinmu ba ne da rashin kulawarmu? Duk waɗannan abubuwan sai ka samu wanda zai ji tsoron Allah ya dinga tuna maka nauyin da ke kanka a matsayinka na shugaban ƙasa, da nauyin da ke kanka a matsayinka na gwamna, da nauyin da ke kanka a matsayinka na ciyama, ko kuma sauran ma'aikatu. Yanzu wanda yake faɗan gaskiya ma ba kasafai ake ba shi dama ya ma zo ba, sai a ƙi ma ba shi dama ma, a ƙi ba shi appointment. In ka fiye faɗan gaskiya ma sai a ƙi baka appointment. To kuma waɗannan su ne masoya, wanda zai zo ya maka addu'a, ya baka shawara, ya maka nasiha, shine masoyinka. Ya maka addu'a yadda ka hau lafiya Allah ya sa ka sauka lafiya, yadda ka fara da nasara Allah ya sa ka ƙare da nasara. Ya maka addu'a, sannan kuma ya maka nasiha cewa ka fa ji tsoron Allah, ka san wannan mulkin kafin ka hau an hau da yawa, kuma a ofishinka akwai hotunan waɗanda suka irin wannan kujerar taka suka wuce, ko ma wace kujera ce. A kowane ofishi ana sa tsofaffin wanda suka hau wannan kujerar. Wani gurin kaga abin ya cika har ya cika garu saboda yawansu, wanda ke nuna cewa an yi da yawa, kuma kai ma taran tarihi zaka shiga a sa hotonka, kai kuma ka wuce wani ne zai hau. To kamata yi ka share tarihin waɗanda suka gabata ta hanyar yin abin da ba su yi ba, kuma ka wahalar da mai zuwa ta hanyar dasa abin da wanda zai zo a bayanka zai sha wahala kafin ya kamo ka. Kuma za ka ƙara wanda zai zo a gabanka azuma da zai zo tarar da ayyuka barjak, ya rasa yadda zai yi ya kamo ka, sai dai ya bi sawunka. To haka ake so kullum ka share tarihin wanda suka gabace ka, sannan kuma ka yi abin da wanda zai zo a bayanka sai ya sha wahala kafin ya kamo ka. Wannan shine a ɓangare na tara na wanda ake so mutane su dinga cika alkawari. To za mu tattauna da ku akan yadda za mu yi a waɗannan ɓangarori guda tara mu dinga cika alkawari, da kuma ya za mu yi mu dawo da wannan sifa a tsakaninmu musulmi, a dawo da martaba alkawari a tsakani, ya zama cewa kowa ya alkawari yana cikawa, har a wayi gari abin zargi ne ma ko abin kunya ne mutum ya ɗauko alkawari kuma ya san ba zai cika ba. Kuma sannan mu ƙara ƙarfafa zuciyarmu akan mahimmancin alkawarin da kuma lura da shi akan lokaci. Akwai waɗanda suka shigo ta Facebook. Akwai Abdulrahim wanda yake cewa masha Allah, Allah ya albarka. Akwai Ali Muhammad, shi ma ya addu'a. Akwai Abdullahi Ibrahim, shi ma ya addu'a. Akwai Muhammad Sani Daura.
Shi ma ya yi addu'a. Sai kuma wanda ya addu'an ya ce Allah ya ba da lada, shi ma sunansa Shehu Isa, shi ma addu'a yi. To sai kuma waɗanda suka shigo da sunan dai suna yin addu'a akan wannan abu da aka gama. So za mu buɗe layi da wuri domin mu samu cikakken tambayoyi da kuma ƙarin bayani, domin yanzu ana ƙishirwar magana alkawari ɗin nan, kuma har ma ana nema a yanke mana hukunci cewa alkawari yanzu ba shi da wata ƙima a tsakaninmu, kuma wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. To yanzu akwai Hajiya Hauwa ta ce Malam Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sannan akwai Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan daga lambar Nijar ce kuma ya bugo ta yanki. To muna nan dai muna ta ƙara jaddadawa kanmu, kuma kowa ya duba cikin hulɗarsa da mu'amalarsa da ofishinsa da yadda yake mu'amala da mutane. Shin yanzu za su iya ba da shaida a kanka cewa kai ɗin nan mai cika alkawari ne? Shin ka yi suna wajen cika alkawari? Kana da siffar masu cika alkawari? Jama'a suna yabanka? In an ce a ba da lasisi na masu alkawari, kana ga za a baka? To wannan shine zai nuna inda mutum ya dosa. Kuma wannan shaidar irin ta ce Allah yake karɓa ko a lahira da ita ake mana hukunci, shaidar da mutane suka bayar. Da haka kowa ya duba yadda yake gudanar da harkokinsa, ya ga inda al'amari suke, inda al'amarinsa yake gudana. Muna fata kuma Allah ya sa mu zama masu kula da alkawari, masu cika alkawari, masu sauke nauyin alkawari. Akwai wanda yake cewa da idan mutum wato ya alkawari ya saba, kunya ma yake ji ya shiga cikin jama'a. Ya dinga kai wannan ba mutum ba ne, kai alkawari ka saba, kunya ma yake ji. Yusuf Badamasi Yusuf shi ma ce masha Allah mala Allah ya kyauta ya ƙara sani. Sannan akwai Muhammad Ali Idris, wannan kamar daga Saudiya ne, shi ma ce masha Allah jazakumullahu khaira. Akwai Sida Abdulaziz, akwai El Nafati, shi ma ya yi addu'a. Sannan akwai Hamza Alhaji Dawud ya ce Allah ya ƙara man lafiya da yawan shekaru. Akwai Sani Okisa ya ce masha Allah, Allah ya ƙara mana. Sai Aliyu Limawa shi ma addu'a Allah ya saka malam isa alheri. Sai kuma wanda ya addu'a shi ma ya ce Allah ya ƙara lafiya. Sai kuma Ma'aruf Shu'aib shi ma ya ce Allah ya ƙara lafiya. Sai kuma Al-Mustapha. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace ce daga ina? Sai Al-Mustapha Sada Daniya shi ma ya ce masha Allah, Allah ya ba da lada, kuma ya turo lambarsa. Halo? Halo? To kullum muna bayani cewa idan mutum yana bibiyan mu ko ta talabijin ko ta Facebook, idan ya bugo waya a cikin waya za mu dinga magana da shi ba ta talabijin ɗin ba. Salamu alaikum. Idan kana kallon talabijin sautin yana bambanta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Ina
Lafiya lau, daga ina?
Daga Kebbi, namba ce na Khadija.
Ke ce Nana Khadija?
Eh. Na Khadija daga Kebbi, malam.
To ai baki Nana Khadija. Na'am? Muna jin ki Nana Khadija. Alo?
Ina malam, tambaya ta shine wai mutum in yana gida yana iya bin masallaci jam'i?
Eh, zai iya bin masallaci jam'i mana in mace ce ko bata je masallacin ba, sai ta bi masallaci jam'i daga gida. Amma namiji ne an fi so ya je masallaci.
Ok, saurari malam, Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya ƙara.
Eh, zai kuma wasu masallatan suna ware wajen mata ko?
Ina kuma neman barin addu'a malam, Ubangiji Allah ya ji kan mahaifiyata ya ba mu miji na gari.
To Allah ji kan mafi yake baki miji na gari. Allah ya sa ke mata garin ce.
To amin malam.
Ka a miki addu'a ya baki miji na gari ki ta wahalar da shi. Shi ma wanda yake so ya samu nagari sai ya zama nagari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina? Waye daga ina? Halo?
Hello?
Waye daga ina?
Daga nan Sokoto, Sokoto South.
Ok, daga Sokoto. Wani ne?
Hello?
Eh, ina jin ka.
Sunana Usman Abdurrahman.
To Usman, muna magana akan cika alkawari, me zaka ce?
Eh to, ina yi wa matan fatan alheri.
Cika alkawari. Kana cika alkawari in ka ɗauka?
Ƙwarai sosai.
Na'am?
Kana ji na?
Ina jin ka ɗan Sokoto. Na ce kana cika alkawari in ka ɗauka?
Ƙwarai da gaske.
To masha Allah, to Allah ya sa. To wace shawara za ka ba mutane su dinga cika alkawari su ma?
Eh to, zan iya cewa duk wanda ya kasance baya cika alƙawari ya
Akwai matsala ko?
Network ɗin na rawa ne daga nan.
To mun gode. Shi ya ce ana cika alkawari kuma yana kira ga jama'a idan sun yi alkawari su dinga cika. To Allah ba mu ikon cika. Assalamu alaikum. Waye daga ina?
Sunana Talhatu Aliyu S. Fulani daga Sokoto a Cida.
To dan Fulani, kana lafiya?
Alhamdulillah, Allah da kamar.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya himma kuma.
Alhamdulillah. Ka jiya muna magana ne akan cika alkawari da kuma
Gaskiya mallam, na je magana sosai.
To ya za mu yi yanzu? Me shawararka?
Gaskiya ni akwai shawarar da zan ba su ko kuma akwai abin da ke yawan ɗaga ni hankali ko a wurin aiki. Mafi yawanci yanzu gaskiya alkawali babu shi, cikin kashi 100 iyaka ka samu mutum ɗaya ko biyu. Daga an ce wancan shi ke cika alkawali, ya kaga mafi yawanci ma'aikata ɗin tsoron shi ma ake. So da magana ɗaya zai bai canza ta. To ni kuma ina so in koyi wannan abu. Sai mafi yawanci duk wanda a bana ko wanda a gabana ba na iya juya su daga abin da nake so in ga an yi mafi alheri.
Kai dama ka yi naka, kana ji harkar duniyar nan yanzu kai in dai ka yi alkawari da mutum ka cika, amma in ka ce kowa sai ya cika alkawari ba kowa ne yake cika alkawari ba, amma kai ka cika ko ba a cika maka ba kai ka fita a wajen Allah.
Sai dai abin da To masha Allah, insha Allah zan ci gaba da haka.
To Allah ba mu. To shi alkawari in ka ce sai wani ya maka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da ni.
Sannu, wace ce daga ina?
Za a dace daga Kebbi.
Daga Kebbi.
Eh, ina mana fata alkhairi.
To me zaki ce game da cika alkawari?
Duka Alƙawari ya kamata ce mun kasance masu cika alƙawari.
A ganinki da mata da maza wa ya fi riƙe alkawarin juna a wajen aure?
Gaskiya malam, a gani na.
Ba fa son zuciya.
Mata sun yi riƙe alƙawari.
Banda son zuciya fa.
Ni na ga mata sun fi riƙe alƙawari bisa ga maza mana.
To misali, kawo misali.
Misali kamar zamantakewa da ta auratayya tsakanin namiji da mace. Mace za ta iya haƙuri da zamantakewar mijin, amma shi zai iya haƙuri da ita ga wasu zamantakewa nata. Misali kamar irin tana iya haƙuri da shi wani ciwo ya kama shi, sai ta haƙuri da shi, sai ta haƙuri da shi, amma
To ai ga wata kuma yanzu ta auri mutum da arziki da ya tsiyace ta gudu. Me za ki ce akan wannan?
To ita kuma bata kyauta ba kuma.
Yawwa, to ai shi ne kenan, ana samu a mazan, ana samu a matan, kowa akwai na kirki a ɓangaren maza da ɓangaren mata ko?
Kwarai haka yake malam.
Eh, to Allah ba mu ikon kulawa. To dama shi alkawarin aure ba kowa ne yake cika shi ba, amma dai ana samun maza da yawa suna cika, ana samun mata da yawa suna cikawa, ana samun kuma daga duk ɓangare guda biyun wanda ba sa cikawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malama, an wani lafiya?
Sanuna lafiya?
Lafiya kalau, sun guloli.
Alhamdulillah.
Malam, tambaya na nan shine.
Waye daga ina? Daga ina kake?
Suna na Yushau daga garin Adamawa, daga jihar Adamawa a karamar hukumar Mayo-Belwa.
To ina jin ka, me ana magana akan cika alkawari, me zaka ce?
Eh, wato an bani amana na kaya kamar a shago haka. Yanzu shin idan na ba da sadaka ko wani abu a ciki, ni ma zan samu nawa ne ko kuma dai mai shagon ne kawai yake da shi?
Sai ka gaya mai shagon cewa za ka dinga yin sadaka, sai kamar nawa za ka dinga bawa sadaka don jarin ya albarka. Tunda ba dukiyarka ba ce ai.
Eh, ba dukiya ta ba.
To ya za ka yi sadaka da kuɗin wani ba da izininsa ba?
Haka ne.
Sai ka nemi izininsa cewa za ka dinga ɗan ba da sadaka da bai wuce 100, 250 ba. Shi yana tambaya akan wanda za a sa shi a shago kuma ya ta ba da sadaka. To shi ko mai dukiyar kaga in ba shi yake so a yi sadaka ba, kai kuma dukiyar ba taka ba ce. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ku yi magana da mu ta wayan mana.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Nana Aisha ce daga Kawo Mai Gari.
Nan Kano?
Eh.
To Kawo Mai Gari, ina jinki. Kina ji?
Eh, ina ji.
To me za ki ce game da cika alkawari?
Malam, cika alkawari dai abu ne mai mahimmanci.
To amma a ganin ki da mata da maza wa ya fi cika alkawari na zamantakewa?
To, malam, gaskiya mata sun fi maza cika alkawari.
Haka za ki ce dama, eh. To amma mana misali kike da shi akan haka?
Eh to, mata dai gaskiya malam sai su ɗaukar maka alkawari abu da yawa kuma ba sa iya cika maka.
Eh, gaskiya ne, ana samu, amma dai akwai masu cika ai. Ko dukkan maza ne?
Akwai masu cikawa.
Yawwa.
Akwai masu cikawa.
Yawwa, to shikenan, Allah ba mu sa'a.
Ya Allah.
To kun ji dai mata da an ce su faɗi wanda ya ci alƙawari su ce mata ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Sunana Khadija daga birnin Kebbi.
To muna jin ki. Ana magana akan cika alƙawari, Khadija.
Na?
Ana magana akan cika alƙawari.
Eh.
To me zaki ce? Ha?
Gaskiya cika alƙawari yana da babban muhimmanci ga rayuwar ɗan adam.
To zaki ga saurayi ya zo ya ce yana son yarinya zai aure ta.
Eh.
Sai ta masa alƙawari za ta ci gaba da karatu ko kuma za ta ci gaba da aiki.
Na?
Za ta ce masa in zai aure ta za ta ci gaba da karatu.
Eh.
Ko kuma za ta ci gaba da aiki.
Kina ji?
Eh, ina ji yanzu, ina ji.
To wani in ya bata ta karatun ko ya bata ta aikin kuma sai ta yin abubuwan da bai kamata ba. To ya kamata ya hana ta ko ya za a yi?
A gaskiya ya kamata ya hana ta. Idan kuma ya ga tana jin faɗa, za ya iya tsawatar da ita.
Eh, ce kin ga mun
Amma dai gaskiya hana ta ya fi zama alkhairi.
Eh, in tana
ta ɗau hanyar lalacewa.
Eh, haka ne. To kin kyauta, Khadija. Ta ce in an yi alkawari da mace za ta yi aiki ko za ta yi karatu, sai kuma ya ta zo da son zuciya, to ana iya zauna a tattauna don a gyara wannan abin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wace ce daga ina?
Hajara ce daga Jos, malam, ya ƙoƙari?
Hajara, kina lafiya?
Lafiya kalau malam, ya aiki?
Alhamdulillah. Kin ji ana magana akan cika alkawari.
Eh malam, mata sun fi cika alƙawari a kan.
Ai haka zaki ce dama, Hajara.
Ba haka bane.
To saboda me yasa kika faɗa haka?
Malam, maza sun saba min alƙawari da yawa, ko malam shi yasa kawai na lissafa ta haka.
Eh, tunda an miki ba daidai ba, dama an ce inda in miciji ya harbe ka, an ka ga wane ne sai ka ji tsoro ko?
Eh, haka ne malam.
To Allah ya haɗa ki da wanda zai cika miki alƙawarin dan ya goge abin da ya faru a baya.
Amma ma muna biya na nagari, na gode.
To Allah ya ba da miji na gari. Sai ta Hajara a fusace ta zo cewa an mata alƙawari da yawa an saba, don haka kafin ma a bata bayani ta ce maza ba su ta cika alƙawari. Assalamu alaikum. Ta nuna lafiya?
Lafiya lau.
Wace ce daga ina? Wace ce daga ina? Lambar ta kamar daga ƙasar waje ne kuma ta yanke. Assalamu alaikum. To, kun dai ji yadda ake ta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalam wa.
Kana lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ya waye daga ina?
Na'am. Daga Ghana, Abdul Samad ne.
Abdul Samad daga Ghana.
Eh, insha Allah.
Abdul Samad, muna tattauna yau akan cika alkawari.
Eh.
Mutum zai zo ya ce maka da Allah ka bani rance.
Eh, malam.
Sai ka duba larurar da yake cike, ɗauko rance ka bashi. Sai an zo biya kuma a yi ta rigima.
Ni nawa da ke ni.
Kallo nan.
Na'am.
Kaka dinga kallon talabishin ɗin, da waya za mu dinga magana.
Na'am.
To me kace? Me za ka ce?
Ok, ni na malam, game da nazarin da aka yi. Game da nazarin da aka yi magana da malam.
Eh.
Sai da sun tambaya shi ne wani kwanakin baya na ji da ya ci malumin mai na karantarwa. Shi na ji batun suna Abdulazim, Professor Mansur ne. Shi ke gwada yana cikin sunan da kin da kaman ba sawa ma. Na ce da shi Abdulazim. Shi cikin rayuwar shi kama sunan sure ya taɓa ji. To sai na yi alwashin cewa in Allah ban da namiji ni ma ina sa wannan suna.
Abdul
Alhamdulillah, yanzu iyali na alhamdulillah tana da juna biyu. Amma yanzu shi na min sunan kuma sai na son da sake sa Muhammad Sadruddin. Shi yake zaɓen tambaya shi nazarin da na yi daga farko ne ya sa.
Amma ba shi ka ji da kyau cewa ba a sa Abdul Azim?
A wa na sawa, amma ba sawa da yawa shi ne.
A to ina maganan yawa yake? Tunda dai Azimu sunan Allah ne kuma kayi alkawari kuma ba laifi bane, ya zaka canza kuma zuwa wani abu daban?
Gabanin nan kamar Muhammad Sadruddin ya kuma kwanta mini.
To ka bari sai na biyu ya zo sai ka sa Sadaruddin ɗin, kada wani ya sake faɗo ma ya kwanta maka kuma kai ta yin magana kana warewa.
Insha Allah.
Eh, sai ka sa Abdul Azim ɗin ko ka sa masa suna biyu, Muhammad Sadaruddin Abdul Azim. To yayi kyau. Don ba a sa suna da yawa ba shi ke nufin in dai ba sai mummuna ne sai a canza. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum. Wace ce daga ina?
Ina wuni.
Lafiya lau. Wace ce daga ina?
Zulaihat.
Zulaihat daga ina?
Hello?
Daga ina?
Daga Lagos.
Daga Lagos.
Na'am.
To kin ji ana magana akan alkawari, Zulaihat, me zaki ce?
To.
Ha?
To malam dai kawai dai Allah dai taya mu riƙon.
Alkawarin ko?
A'a.
Biki yi alkawari kin saba ba?
Gaskiya ya karanci alƙawari gaskiya yanzu a
Wai ke nace ke biki taɓa yin alkawari kin saba ba?
To malam, ba za mutum ya ce bai taɓa ya saba ba, amma gaskiya ba sosai ba.
Eh, ana dai kula ɗin ne, ana ragewa.
Ba wai sosai ba.
To Allah ya ba mu ikon cika alkawari.
Hello?
Na ce Allah ba mu ikon cika alkawari, Allah sa mu wanda suka yi mana alkawari su cika, Allah kuma ya kiyaye mu daga saba alkawari. To Zulaihat daga Lagos ita ce ta ƙarshe da za mu ɗauka a cikin masu ragowar bugawa, sai su yi haƙuri, lokacin da muka ɗiba ya cika, da mu ma mu cika alkawarin. Mun samu kira daga ko'ina, mun samu daga birnin Kebbi, daga Nana Khadija da Usman Abdulrahman daga Sokoto, da ɗan Fulani daga Sokoto, da kuma abin nan daga Kebbi da Adamawa, da Kawo Mai Gari nan Kano, daga kuma birnin Kebbi dai, daga Jos, daga Ghana, daga Lagos, wanda ke nuna program da muke yi yana shiga ko ina a faɗin duniya. To muna fata abin da muka faɗa Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana, Allah kuma ya ba mu ikon siffantuwa da wannan sifa ta cika alkawari, wato wa aufu bil ahad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.